Ci gaba da kawo muku da shirye-shirye da muke yi gidan talabijin ɗin namu na MDTV. Sai dai a wannan satin ma iya cewa hakika za mu kawo muku labari mai ɗaukar hankali, duba da cewar shahararren jarumin nan wato Nafisa Abdullahi ta dawo gida Najeriya. Kana kuma muka hangi ita kuma takwararta, wato abokiyar aikinta, wato Hadiza Gabon, inda ita kuma ta shilla ta tafi ƙasar Andalus, wato Spain. Muka hange ta kuma a ƙasar Dubai. To ma iya cewar sabuwar rigima ce take neman kunno kai tsakanin waɗannan jarumai guda biyu, inda muka hangi kowannensu a shafinsu yana yada maganganu. Kowannensu dai a ciki mun san cewa shahararre ne a masana'antar Kannywood, babu dama babu shakka kowanne ya taka rawar gani a cikin masana'antar Kannywood. Kuma iya cewar ita wannan rigima dai ba tun yanzu aka fara ta ba, inda zaka hangi wannan yana habaici, wancan ma yana habaici. To sai dai a wannan satin ne inda muka kafta shafin sada zumunta na ita shahararren jaruma, wanda ma iya cewar mazauna Ingila kuma mazauna Najeriya, wato ruwa biyu kenan, Nafisa Abdullahi, inda muka hangi jarumar ta fidda wani gajeren bayani inda take cewar ku bar masu karnuka, wato masu bakin karnuka su haushi, ni dai ban cika magana ba, amma idan na yi takan zama matsala. Inda kuma muka kafta ɗaya shafin na sada zumunta, ita kuma na Hadiza Gabon, muka ga ta yadda hoto mai magana amma babu sauti a cikinsa, shi kuma ga dukkan alamu habaici ne, wato ita ma ba a fita ba kuma ba a fita iya yawon duniya ba. To wannan dai an ce dan cikin gida mai ɗaki shi yasa inda yake masa yoyo, inda muka ci gaba da bibiya muna hangen cewar wannan wuta dai da alamun dai ba za ta kasu yanzu ba, duba da cewar dukkan mai faɗe aji a cikin wannan masana'anta ta Kannywood sun zuba musu ido an ƙyale su, kowannen su yana yada wa juna magana. Kuma iya cewar dai wutar da ta kunno a iya kashe ta kenan in har an mata sahalewa kuma an zauna. To sai dai a wannan karan za mu zara ido mu gani wancan ɓangaren ne da kuma wannan ɓangare za a buga. To dai gashi nan yanzu mun fara kawo muku so mun taɓa daga ciki. To Allah dai ya sauka, ko me ya zafi maganin sa Allah. Hadiza Gabon da kuma Nafisa Abdullahi, a dai haƙuri a mai da zuciya nesa domin kawo ta kusa ba shi da daɗi. In an san farkon magana to ba a san menene zai fito daga ƙarshe ba. A irin labarukan da muka kawo muku a kwanakin baya, inda muka kawo muku labarin cewar ita shahararriyar jaruman na wato Nafisa Abdullahi mun hange ta ƙasar Dubai, inda ta hau jirgi, wato ta yi shillawa daga sama jannati har zuwa ƙasa, wato abin nan da tura suke kira skydiving. A inda ita ma muka hangi Hadiza Gabon, wato ita ma ta ce ba za a barta a baya ba. Ita ma inda muka hange ta, ita kuma nata ba skydiving ba ne, wato ma iya kiransa da sky flying ne, wato ta yi kololuwa sama, ita ba dawowa kenan. To abin nasu dai ma iya cewa gasa ce. Dawowar Nafisa Abdullahi mun ga hotunan da ta saki daban-daban, inda ta fitar da hotuna kala-kala masu ban sha'awa. Wato haka ita ma Hadiza Gabon zo ta ƙasar Andalus, ita ma ta yi hotuna tamkar da kace Nafisa Abdullahi ce, ita ma ta yi su a daban-daban, su ma masu ban sha'awa. Wato inda Nafisa Abdullahi a cikin irin maganganunta take cewar wancan karan da yake haushi ku bar shi ya ci gaba da haushi, da Allah a samu wani ya hana karan haushi. Sai dai ni idan na yi magana wani lokacin takan zama matsala, shi yasa ban cika magana ba. Ita kuma Hadiza Gabon inda muka hange ta a irin yada maganganun nata, inda muka hangi har malamin nan shahararre ta sa, wato Sheikh Dr. Ali Isa Pantami, wato na yin addu'o'i Allah ya kori shaidanu. To dai ma iya cewa Allah ya sawaka, Ubangiji Allah ya kawo ƙarshen wannan turniki. AMD TV gidan talabijin ne da muke kawo muku labaruka daban-daban masu ban sha'awa, ban al'ajabi, ban haushi, wani lokacin ma har da enlightenment, wato na fahimtar da mutane. Ku ci gaba da bibiyan mu, AMD TV ta ku ce.
Dogo a yawa in ka bullo, wanda ya ja shi zai dirgo, wahala kaucin kargo, magana tsarin dango, a duhu ko ba haske ka tsaya na biyo kai zan hango, magana ɗaya ce kai za na ko wani bai maimaitawa. Dube ni, kalle ni, dube ni, kalle ni.
Riba ga mai nema ya sama, alkawari.